Matuƙa Allah ya buɗa ma, taimaki al'umma su ji daɗi.
Alhaji Umar na Mashaya Digi, shugaban gidauniyar jin ƙai da tallafawa rayuwar al'umma fi sabilillah, wato Ige Baba Digi Foundation, na shelantawa al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo da kewaye cewar dukkanin shirye-shirye sun kammala na ƙaddamar da shirin bada magani kyauta da gyaran idanu ga masu larurar. Muhimman ayyukan da za a yi gwaji sannan a bada magungunan da suka dace kyauta sun haɗar da cutar zazzaɓin cizon sauro wato malaria, typhoid, ulcer da ma mata masu juna biyu wanda asibiti suka rubuto musu magani sai su zo da kati a basu abin da ya dace. Sannan akwai ƙwararren likita da zai zo takanas domin aikin idanu ga masu gani hazo-hazo, dindimi ko garara-garara. Za a yi musu aikin ido shi ma kyauta, gani ya dawo rangada ɗau da yardar Allah. Za a ƙaddamar da wannan aikin bada magani kyauta na gidauniyar Ige Baba Digi Foundation rahimahullah ranar Laraba 1 ga watan 1 shekarar 2025 da misalin ƙarfe 11 na safe a cikin garin Digi. Sannan a ci gaba da duba al'umma don ba su magani kyauta a dukkanin ranakun Asabar da Lahadi. Allah ya bada ikon halatta, amin. Ɗaukan nan isar da saƙon sanarwar goron gayyata, Alhaji Tukurwa Soso Mai Lemu Jega.
Kowa yi taimako, jalla yana taimakan shi.